دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kama wannan wata mai albarka, watan da ya kamata musulmi ya yi masa wani shiri na musamman, ba irin fuskantar da yake wa sauran watanni ba. Ai watanni da yawa wanda Allah ya ambace su sun wuce, amma fuskantar da ake wa sauran Ramadan ba haka ake wa sauran wato watanni ba. Shi Ramadan akan masa shiri ne sosai, saboda akwai abubuwan da ke faruwa a cikinsa wanda idan baka yi shiri ba sai zamanto kayi asara baka same su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin da Imamu Ahmad, Imamu Nasa'i suka fitar da hadisin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atakum shahru Ramadan, watan Ramadana ya zo muku, shahrun mubarakun, wata ne mai albarka. Faradallahu alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku ku azumci wannan wato wata. Tuftahu fihi abwabul janna, a lokacin wannan wata ake buɗe dukkan ƙofofi na aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, hakan nan dukkan wutar ƙofofi na wutar jahannama akan garke su a kulle su saboda ba a so a shiga a wannan wata. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, hakan nan manya-manyan shaidanu iblisai wanda suke batar da mutane, Allah maɗaukin sarki zai sanya a sa su cikin sasari a ɗaure su. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, sannan a cikin wannan wata akwai wani dare guda ɗaya wanda wato ya fi wato ainihin wata 1000. Man hurima khairaha, duk mutumin da aka haramta mishi alherin wannan dare, faqad hurim, lallai shine wanda aka haramta mishi abu. Kaga kenan idan kuwa wannan watan yana da wannan sifofi wanda duka musulmi yana roƙon Allah ya raba shi da wutar jahannama, Allah maɗaukin sarki ya kiyaye shi daga shiga wutar jahannama. Kuma kullum burin musulmi shine duk ayyukan nan da muke yi da rayuwar gabaki ɗaya muna yin ta ne don Allah maɗaukin sarki ya shigar da mu aljanna. To gashi wata ya zo, an rufe wutar jahannaman da ake tsoronta, sannan an bubbuɗe ƙofofin watan wato aljanna, ana kiran bayi su yi aiki saboda ana riɓanya ayyuka. Ka duba fa Lailatul Qadr ɗin nan, idan Allah ya taimake ka aka yi tsayuwar Lailatul Qadr ɗin nan ka same ta, to za ka yi ibada ta wajen shekara 80 da wani abu ba za ka kamo mutumin da ya yi wannan wato ainihin ibada ba, ya yi sa'ar samun wannan dare. Kaga kenan wajibin musulmi ne ya tsaya tsayin daka sakamakon wannan kira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya sahabbai ne fa, to ku fa wata mai albarka zai zo muku, a wannan wata kuma Allah ya wajabta muku ku azumci watan. Sannan ku sani a wannan watan fa ana buɗe ƙofofin aljanna dukansu, sannan kuma ana rufe ƙofofin wuta. Duk mutumin da wato aka haramta mishi, sannan ga daren Lailatul Qadari, lalle mutumin da aka haramta mishi wannan dare lalle shi ne aka haramta masa al'amari. Ashe kenan wannan wata ya kamata mu fuskance shi da shiri ne, ba wai irin yadda kake fuskantar watan Muharram ko Safar ko Rabiul Awwal kawai wata ya zo ya wuce kana kirgawa a lissafi ba. Wannan shiri ake masa saboda ka ribaci wannan wato ainihin azumi, ladaddakin da ake samu a wannan watan ya zamanto cewa ka same su, albarkar da ake samu a cikin wannan wata ka same su. Sannan ga babban abu kuma Allah ya mana wani taimako, shine shaiɗan, ɗaura shaiɗanu. Dan galibi ɗan adam da kake ganin shi, babban musibar da Allah ya jarabce shi da ita ita ce shaiɗan. Tun lokacin da aka koro annabi Adam Da shi da wato aka sako Annabi Adam daga aljanna, shi kuma shaidan aka koro shi, ya yi wani alkawari cewa sai ya batar da ayan Annabi Adamu. To aikin da ike kenan a sauran watanni. To sai ga watan da ya zo, Allah ya taimake mu, ya mana gata, sai aka ce bari a ɗaure shaidan ɗin. Ashe kaga mutum yana fasadi a watan Ramadan, wannan kar kai mamaki, shi kansa shi shaidanin kansa ne. Dama an ce shaidanun akwai minal jinnati wan nas, amma da fil haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ana ɗaure shaidanin. To me ya rage maka? Tunda wanda ya zamanto dama shine fitina a gare ka, to gashi Allah madaukin sarki ya ce za a ɗaure shi. Kaga kenan sai ka yi amfani da damar, tunda an ɗaure maka shi, to sai ka tsaya ka kyautata ayyuka, ka yawaita salloli, ka yawaita azumi, ka yawaita biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Za mu dakata a nan wurin. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.